Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Zafin buƙatar gadon buzun shugaba Buhari a fadar mulki ta Aso Rock daga masu ido da kwalli ta fara zafafa zuwa ga matakin neman raba gari tsakanin masu goyon bayan jagaban Bola Ahmed Tinubu da kuma masu saɓanin ra'ayin sabon ɗan takara cikin jam'iyya mai mulki. Tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a majalisar dattawa Honorable Kawu Sumaila ya ce a yanzu fa ya kamata dukkanin masu ruwa da tsaki su fahimci cewa kan mage ya waye, tunda an sha su sun kuma warke, yanzu ne za a gane cewa ba a cizon mumini sau biyu a rami guda. A yayin da karamar hukumar Fagge ke bikin cika shekaru 25 da kafuwa, kuma mahukunta ke cewa sun yi rawar gani, ƙungiyar matasa da ke ɗabbaka zaman lafiya a yankin sun ce babu abin da shugabannin siyasa suka kawo face ci gaban daba da sara suka a tsakanin matasa. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Gabanin babban zaɓen shekarar 2023, lissafi dai yana ta ɗaukar saiti zuwa ga karkato da hankalin mabukata a kujeru daban-daban, suna ta ƙulle-ƙulle tare da neman haɗin kan kusoshin siyasa a yankuna daban-daban na ƙasar nan, musamman ma a batu na neman maye gurbin shugaba da ke mulki a fadar Aso Rock ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Cikin mutanen da suka wasa wukar buƙatar su ko dai magoya baya ke kira su fito domin tsayawa takara a watar shekara, akwai irin su jagaban Chief Bola Ahmed Tinubu wanda ke zama jigon jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, duk da cewa shi bai furta wannan buƙata da bakinsa a zahiri ba, amma dai motsinsa ko kiraye-kirayen magoya baya yana haska ko dai yana buƙatar ya gaji buzun baba ko kuma yana da fatan ɗorewar jam'iyyarsa a gadon mulki har gabanin shekarar 2023. Wani zama da tsohon gwamnan Lagos ɗin Bola Tinubu ya yi da tsohon gwamnan Kano kuma sanatan Kano ta tsakiya Shekarau, shi ma ya alamta wani sabon shiri tun bayan da kotu ta dawo da wilayar shugabancin jam'iyyar APC Kano ga tsagen su, domin rahotanni sun ce Tinubu ya yi wata ganawar sirri tsakaninsa da sanata Shekarau a Lagos domin neman haɗin kansa idan wancan lokaci na bayyana buƙata ya kankama, sakamakon irin kallon da yake yi wa Shekarau a matsayin mutumin da yake da tarin ƙuri'un 'yan dangwale kuma a jihar da take da yawan ƙuri'u, baya ga samun wacar nasara ta dawowar ruhin jam'iyyar gare su a sakamakon kammala zaɓen shugabannin tun daga matakin mazaɓu zuwa jiha. Bugu da ƙari, shi kansa wannan zama tsakanin Tinubu da Shekarau ya zo ne bayan gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi da takwaransa na Jigawa Muhammad Badaru Abubakar sun ambaci Ahmadu Haruna Zago a matsayin halastaccen shugaban jam'iyyar APC a Kano yayin wani taron cika shekaru 21 da kafuwar gidan babbayya kenan, wato cibiyar bincike da horarwa kan harkokin mulkin demokradiyya. Wanda hakan a wajen wasu ke haska cewa Tinubu bibiyarsa ta karkata ne ga rukunin waɗanda nasara ke kwankwasa wa ƙofa kan yadda lissafin buƙata zai kasance a shekarar 2023. Ba wai ga sanata Shekarau ɗin kaɗai ba, tun a baya ita kanta gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Abdullahi Umar Ganduje ta shiga rukunin masu nuna goyon baya ga shi Bola Ahmed Tinubu akan wacar buƙata, wadda ita ma majalisar dokokin jihar Kano ta bakin shugabanta Right Honorable Hamisu Ibrahim Cidari ita ma ta nuna cewa idan wacar shekara ta zo ba su da abin yi illa ramakon alkhairi ta hanyar nuna goyon baya ga Bola Ahmed Tinubu, tunda dai yayi ruwa da tsaki wajen tabbatuwar ɗansu wato shugaba Buhari a matsayin shugaban Najeriya. Wasu daga cikin 'yan siyasar Kano irin su Nura Gamburi Mungata sun fara shigowa domin yin tsokaci akan wannan gani da ya gudana tsakanin Tinubu da Shekarau.
Yakin da ake na kwato Kano daga hannun 'yan sari ya tabbata, domin ga Bola Ahmed Tinubu ya gayyaci Sardaunan Kano, jagoran APC a Kano, akan maganar yadda zai bashi delegate na zaɓen shugaban kasa. Har ma Tinubu yake cewa da Malam Ibrahim Shekarau, ina Alhaji Balarabe, domin duk shawarar da Malam Ibrahim Shekarau zai sai da Alhaji Balarabe.
Amma mai sauraro sai ya ce da ganin wato fuskokin waɗannan mutane biyu har ta kai a yanke hukuncin cewa ya neme shi ne saboda ya nemo mishi delegate.
To in ba wannan dalili ba, bayan sun gama magana ya rako Malam Ibrahim Shekarau yake.
Cewa ina Alhaji Balarabe, Balarabe naka, muna ta addu'a cewa Alhaji Balarabe ka kama hannun Malam Ibrahim Shekarau, ka hada shi da hannun da Rabi'u Musa Kwankwaso, ai wata tunga wadda za ta fitar da mutanen Najeriya daga cikin halin da suke ciki, musamman da Rabi'u Musa Kwankwaso yadda yanzu ta fashe kowa a ƙasar nan yana fatan ya zo ya zama shugaban Najeriya. Wannan zai ba mu dama mu samu damar da za mu zo mu ciyar da Kano gaba.
Alhaji Nura Gambori mun gata kenan, hadimin gidan siyasar Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Ko da dai a wajen wasu daga cikin 'yan Najeriya, jam'iyyar APC fa ta yi musu kuskure wanda ba za su yafe mata ba, tare da ƙudurta niyyar yin ramuwar gayya idan lokacin zaɓe ya zo. Shi yasa wasu daga cikin su irin su 'yan cikin gida Auwalu Waro mai zane ke cewa sai ta alƙiblar siyasa da Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ke yi cikin jam'iyyar PDP ta hanyar jin ra'ayoyin mutanen ƙasa kan irin mulkin da za a yi musu idan dama ta samu. Shi kaɗai ya nuna cewa kayan kamfani daban da na shago ta fuskar manufa.
Mafita shine Atiku Abubakar shine a yanzu a Najeriya babu wanda zai iya zare masa idanu, kuma Atiku matsakaicin dattijo wanda daidai da ƙasar nan. A wannan gabar nake yabawa shugabanni da jagorori na ƙungiyar Atiku kawai. Na ga taron da aka yi a The Afsan na jin ra'ayikan al'umma, waye ya dace da ƙasa, kowa ita shi alheri yake faɗa akan Atiku. Kuma taron da muka gani ba mu taɓa ganin salon taro na siyasa irin wannan ba. An yi taro cikin mutunci da daraja, mutanen da suka riƙe mukamai a ƙasa, sanatoci, 'yan majalisar tarayya da manya-manyan kujeru da suke a wannan ƙasa an riƙe su, da waɗanda suke ci sun zo sun tabbatar da cewa ƙasa fa Atiku take da buƙata.
Kai da kake dan jam'iyyar APC, me ya kai ka cikin jam'iyyar PDP har kake tallata musu dan takara?
Masu faɗar bani da alƙibla ya kamata su ɗauko maganganun mutum a baya su mana adalci. Mu muka yi APC, mu muka faɗi darajar da APC take da shi a na lokacin da abin da za a wa ƙasa, amma an ci amana al'umma, an sauka daga kan tsari. Mu magana muke waye zai ceci Najeriya, babu wanda zai zo ya rufe kura da fatar akuya. Atiku bai taɓa yi wa talakan Najeriya ƙarya ba.
Matashi Auwalu Waro mai zane kenan, ɗan siyasa a nan Kano. To amma kamar yadda aka sani, duk da haka masu tunanin cewa suna kan daidai wajen sauke nauyin alkawura da jam'iyyar APC ta yi wa talakawa sun shirya kuma sun ɗaura ɗamara ta neman ci gaba da zama a kujerar mulki ko da magauta ba sa so. Irin wannan tunani shine a zukatan su kansu waɗanda suke ganin cewa gwamnatin gandujiyar jihar Kano ta yi rawar gani a sha'anin mulki da kuma jam'iyya, shi ya sa ma duk rintsi ko gwagwarmaya iya wuya suna tare. Tun bayan wancan hukunci na kotu kan zaɓen shugabanni ake samun masu yin mubayi ga Alhaji Ahmadu Haruna Zago da kuma masu yin mubayi ga gidan Honorable Abdullahi Abbas domin rarrabewa tsakanin aya da tsakuwa. Wanda a tarurruka daban-daban an ji masu cewa ba za su kasance masu yi wa gwamnati zagon ƙasa ba, ko da a yayin taron sanin alƙiblar mabiya a yankin ƙaramar hukumar birnin Kano da aka yi ƙarƙashin jagorancin shugaban yankin Honorable Faizu Alfindiki. Mun ji Dr. Abbati Bako, mai bawa gwamna shawara kan harkokin yaɗa labarai, yana faɗin inda nasa bakin ya karkata.
Idan kana siyasa, kai ɗan siyasa ne, to ko da yaushe ka tsaya a inda kake. Haka malami na Kano ya ce, kada kai tsalle tsalle. Daga lokacin da kai tsalle ka koma wani waje, to karanta alheri da zai sa ka ci gaba, al'umma ta ci gaba, sai ya zo wajen kai kuma baka nan. Ba inda zaka je a duniya a ce ana siyasar demokuraɗiyya baka samu baraka ba, akan samu. Wannan hujjar ita ta sa aka zo da tsari na a samu daidaito, fahimtar juna, ko kuma tattaunawa na ɗau kaza ban kaza, kai in ga kaza ni ba ni kaza. Shi bature yake ce competing values, interest and ambition.
Ta wata hanya za a samu daidaiton?
Shine ta tattaunawa ya ke cewa conciliation, negotiation and mediation. Misali kamar zuwan da tsohon gwamna Sanata da mu Lahadin yayi miti ɗinsa, abu ne da izo da tsarin cewar a samu daidaito a tsakanin 'yan jam'iyya, kuma za a iya samu dai ba abin ya cimma ta babban matsala ba.
Dakta Abbati Bako kenan, mashawarci na musamman ga gwamnan jihar Kano kan harkokin yaɗa labarai. Ba wai ga irin su Abbati Bakon kaɗai ba, wasu daga cikin mabiya gwamnatin suna ganin ya kamata a samu hadiman gwamnati da suka nuna alƙiblar su domin taimakawa gwamnati da bata kariya a kafafen yaɗa labarai. Ibrahim Soja Kantin Kwari ya ce irin zaman fuska biyun da wasu jami'an gwamnati ke nunawa kan wannan rikici abu ne da za su dangana da gwamnatin domin ba da shawara gudun kada a yi mata nama ya da horomo ɗanye ko kuma dai cin kunamar kwaɗo.
Daga ranar Mande ɗin nan mai zuwa in muna raye, wallahi sai mun taɓa alli da gwamna, sai mun taɓa alli da matar gwamna, kuma sai mun taɓa alli da jam'iyya akan wayanda suke cikin gwamnati, jami'an gwamnati suke kan madafin iko. Yanzu wannan rigimar wasu take musu daɗi, wasu kuma sun raba ƙafa, sun riƙe abin hannunsu, wai ba za a ba da kayan aiki ko slot a tafi a kare gwamna ba, wai sun ja baki sun yi shiru, wai su ga inda yaƙin zai ƙare. To na farko muna yabawa mai girma Akita Suleiman Ahmad Abdulwahab MD na KNUPDA domin yana tiritiri. Dole mu gode wa Comrade Muhammad Garba, kwamishinan yaɗa labarai, domin yana tiritiri kuma yana son harkar nan, yana kishinta. Dole mu gode wa Musa Iliyasu Kwankwaso domin dare da rana baya iya hannun idan sabacci har sai an kare harkar nan. Amma daga ranar Monday, ai kashin waɗanda ba sa son su zo su ba da gudunmawa a taimaka a kare darajar kima da gwaggo da jam'iyya, wallahi sai mun zo mun kama sunan ku ɗaya bayan ɗaya.
Ibrahim Soja Kantin Kwari kenan, ɗan gandujiya a jihar Kano. Sai dai kuma cikin masu nuna goyon baya ga shugabancin Ahmadu Haruna Zago a APC akwai irin su Aminu Sani ɗan Shayi, wanda yake cewa yadda aya ta sauka game da inda mulki ya fada tsakanin waɗannan ɓangarori biyu abin darasi ne ga shi Honorable Abdullahi Abbas, kuma ya kamata ya tuba da ake kira taubatan nasuha.
A madadin shugabanninmu da muke da su, mai girma Distinguished Senator Barau Jibrin, Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe, Honorable Muhammad Bello Butu, Honorable Garba Sha'ibu Rimin Gado da HE Professor Hafiz Abubakar, muna taya shi murna bisa wannan ni'ima da Allah ya masa ya bamu shugabancin jam'iyya Alhaji Ahmad Haruna Zago a kotu. Sannan ina so na yi kira da jan hankali ga tsohon shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Alhaji Abdullahi Abbas da a koma a tuba wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa maganganu da aka yi, domin a cikin al'amarin mulki babu tsiya babu siyasiya. Allah a shi yake ba da mulki ga wanda ya so ya karɓe a lokacin da ya so. Ubangiji ya baka a baya, yanzu kuma ya karɓe. To kaga tunda Ubangiji ne yake ba da abu, kaga babu maganar siyasiya a ciki.
Amma wannan furucin da kuke yi, anya ba zai fasata magoya baya ba, musamman kuna maganar su kuke a gudu tare a tsira tare?
Ai babu maganar farraka a ciki, domin mutum ne ya faɗi kalma, kai kuma kake masa gyara dan ya gyara, domin abin da Allah subhanahu wata'ala shi yake bayarwa ba wani ɗan adam ba. Ya za ka yi maganar tsiya a ciki? Ai kamata ya ka kira alheri.
Matashi Aminu Sani kenan na garin ɗan Shayi, ɗan siyasa da ke kare siyasar tawagar G7. Shi ma dai Awaisu Hamisu Ɗanbatta ya leko da nasa tambihin tare da yaba wa hadiman da ke kare mutuncin tawagar G7 ɗin, musamman ma a gidan Sanata Barau Jibrin Maliya.
In yabawa shugaban jam'iyya Alhaji Harun Ɗanzago irin jajircewa da ake da ƙoƙari da nasarar da muka yi. Sannan in yabawa bangon Arewa Sanata Barau Jibrin irin ƙoƙari da ayyuka na alkhairi da ake, domin a yau ɗin nan ma an yi infamin na awaki da buhunan fulawa da keken ɗinki. Muna godiya da wannan. Muna kuma yabawa jagora kilin na gaskiya Shituma Dawaki Kunci. Saƙuna suna zuwa kuma sun zo yau a Ɗanbatta, kowa an bashi ya karɓa. Ina yaba Alhaji Rabiu Dan Bayero irin ƙoƙari da yake da duk saƙon da aka bashi ma sai ya isar da shi. Ina so in kira ga tsohon dan majalisa na karamar hukumar Ɗanbatta Honorable Hafiz Sani da ya taimaka ya dawo ya ci gaba da ayyukan alkhairi, domin abubuwa gaba ɗaya sun tsaya cak.
Ba ku da wakili ne da yake wakiltar ku a majalisar tarayyar?
Muna da wakili, amma na ji daɗi shine gari ba na saba ba, saboda abubuwan da Hafiz Sani ya karamar hukumar Ɗanbatta ba za mu taɓa manta da shi ba.
Shi na yanzu baya yi?
In ma yana yi mu ba mu gani ba.
Matashi Awaisu Hamisu kenan, shugaban ƙungiyar 'yan adaidaita sahu na karamar hukumar Ɗanbatta kuma hadimin tawagar G7 ƙarƙashin jagorancin Sanata Shekarau. Sanatan da aka jiyo aman muryarsa a wajen wani taro yana jajantawa al'ummar jihar Kano da mutanen Bagwai bisa ibtila'in da ya faru na hadarin jirgin ruwa da ya janyo asarar rayukan wasu ɗalibai, inda ya ce kaddara ta riga fata kuma babu mai iya kauce mata.
Gare mu duka mu ɗauka wannan ƙaddara ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya alƙawarin cewa kowane rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Don haka a matsayinmu na masu rauni ba mu ji daɗin rabuwa da su ba. Amma a matsayinmu na musulmi mun yarda Allah ne ya ba mu su ya kuma karɓi kayansa. Allah mu bi su da addu'a. Allah ya sa bayan su ta kyau. Allah kada ka fitini bayan su. Muna roƙon Allah ya sa wannan gari wannan ibtila'i ya zama sanadin ci gaban al'ummar baki ɗaya.
Sanata Malam Ibrahim Shekarau kenan, shugaban tawagar G7 da ke goyon bayan shugabancin Ahmadu Haruna Zago. A kullum dai tawagar tasu cewa take wannan gwagwarmaya yaƙi ne na ƙwato 'yanci da kautar da jam'iyyar daga faɗawa rami a shekarar zaɓe ta 2023, wadda suke cewa dalilin jan tunga da yin wannan tawaye shine duka yau duka gobe. Kuma irin wannan tunani shine a cikin kalaman shi kansa Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, wato tsohon wanda ya nemi takarar majalisar dattawa kenan a yankin Kano ta Kudu, wanda a yayin wani taro na kaddamar da 'yan kwamitinsa na 19 tara a ƙananan hukumomin Kano ta Kudu 16, muka ji yana cewa a yanzu an sha su sun warke, babu yadda za a yi maciji ya cije su a rami guda.
Da 2019 ko?
An yi amfani da jami'an tsaro. Da Allah rabu da maganar mafarauta, ƙararriya ce. Ba wani barazana, mu ba za mu mafarauta ba, kowa a cikin mu mafarauci. Jami'an tsaro zancen ka yi amfani da bindigar gwamnati ka tsorata mutane a rubuta zaɓen banza, billahi azimu ya ƙare a Kano ta. Kuma wallahi ga 'yan jarida, duk ɗan sandan da muka same shi irin wancan ba za mu taƙaita akan addu'a ba, wallahi sai mun haɗa iza waƙa da iza baka. Billahi da za mu mai addu'a kuma za mu bi shi har Abuja mu tabbatar mun raba shi da kakinsa wallahi. Wannan harka duk wanda ya yi rigima da ita damusa ce, ka duba jikinka. Da haka Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR kenan, jigon siyasa a jihar Kano. Nan gaba kaɗan za mu leƙa ƙaramar hukumar Fagge da ta yi bikin cika shekaru 25 da ƙirƙirowa. Amma kafin nan bari mu je ga fannin masu yabawa da hidimar da AA Zaura ke musu a fannoni daban-daban. Inda muka jiyo Honorable Yahaya Adamu Garin Ali a aikin jakadancin da yake yi a yayin wani taron musabaka da AA Zauren ya ɗauki nauyin gudanarwa a nan Kano.
AA Zaura shi ya ɗau nauyin kusan sama da naira miliyan 1.3 domin ganin cewa wannan musabaka ya ba da kyaututtukan da suka dace ga waɗanda suka halarci wannan. Ya ba da naira 500,000 ga 'yan kwamiti, ya ba da naira 10,000 goma ga mutum 20, ya kuma sai babur ɗin hawa da keken ɗinki da deep freezer da kuma keke. Jimlatan kuɗi sama da naira miliyan 1.300 ya ba da gudunmawa domin ganin nasarar wannan musabaka da Alkur'ani da aka gabatar a wannan waje a hukumar gidan rediyo da talabijin ta jihar Kano. Ina masa fatan alkhairi irin wannan al'amura na addini da yake gabatarwa a jihar Kano.
Honorable Yahaya Adamu Garin Ali kenan, daraktan siyasar gidan AA Zaura a jihar Kano. Haka ma muka ji wata makarantar Islamiyya ta Ma'ahadar Rasulu da ke unguwar Gadon Kaya a nan Kano ta gudanar da saukar karatun Alkur'ani, kuma jakadan AA Zaura a wannan majalisi Dahiru Ahmad Mai Hudadu ya kai gudunmawar naira 200,000 domin ci gaba da tallafar harkokin ilimi.
Ina so zan gabatar da saƙo na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Za mu ba da wannan makaranta ɗan tallafi. Kowa ya san makarantu na Islamiyu suna buƙatar ɗaukin mahukunta, ɗaukin al'umma, 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati. Mun ga yadda masarauta take iya nata, mun ga yadda mai girma gona yake iya nasa, to shi ma haka Alhaji Abdulsalam yake ƙoƙari kuma yake kira da kowa ya shigo ya haɗa hannu da hannu domin a taimaka addinin Allah. To zan gabatar da naira 200,000 a madadin His Excellency Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, kuma yake kira da kowa ya shigo ya haɗa hannu da hannu domin a taimaka addinin Allah.
Raba bakin Honorable Dahiru Ahmad Mai Wudadin sai muka ji can ma daga yankin karamar hukumar Gwale. Mun ji aikin da Honorable Khalid Ishaq Diso ya yi a sakatariyar karamar hukumar na raba babura da mota ga jami'an tsaron yankin domin inganta ayyukansu. Har ma a wajen taron muka ji shugaban jam'iyyar APC Honorable Umar Yusuf Umar yana bayyana jin daɗi da wannan motsi na shugaban karamar hukuma.
Domin tsaro ƙashin bayan tafiyar al'umma. To idan aka samu haɗin kai da aminci cikin al'umma, to saƙon da ake buƙata da albarkar da Allah ke saukowa cikin mutane tana da yawa. Lallai ba za mu samu aminci ba sai mun so junanmu, ba za mu so junanmu ba sai mun yi haƙuri, sai mun zama muna da gaskiya da amana cikin mutane. Dukkanin mu ɗaiɗaiku da muke nan da kan masu unguwanni da gatai da shugabannin da aka kirawo da jami'an tsaro, dukkan al'amanar al'umma ce a hannu. Dukkanin mu abin kiwo ne, Allah sai ya tambaye mu akan abin da ya ba mu kiwo. Ina ga DPO, ina ga kwamandan Hisba, ina ga mai unguwa ko dagaci, har da shugaban jam'iyya. Ina da hakkin al'ummar da ke biyayya a kaina. Wajibi ne na yi ƙoƙari tsakanina da Allah da sauke wannan amana.
Honorable Umar Yusuf Umar kenan, lakabin kashe kwabo, shugaban APC na karamar hukumar Gwale. Shi ma dai shugaban karamar hukumar Tarauni Honorable Abubakar Zakara Habu PA mun ji jawabin da yake yi kan irin rawar ganin da yake yi wajen fitarwa da ma'aikata haƙoƙinsu na albashi da alawus alawus, musamman ma dai masu aikin makabarta da ya ɗau alƙawarin ninka musu alawus kuma ya cika.
Tun daga lokacin da na zo a matsayin shugaban ƙaramar hukuma da kansulolina da sauran jami'an ƙaramar hukuma, akwai watan da ya zo ba a baku haƙƙin ku ba?
Babu gaskiya.
Kai, akwai watan ma da garin ba a samu kuɗi ba, aljihuna na bayar aka ba da allowance ɗin masu makabarta. Domin wannan aiki da kuke, mutane da yawa ba za su iya yin wannan aikin ba. Muna gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Dan allowance ɗin da ake ba su ba shi da yawa, sun daɗe suna neman ƙari. Allowance ɗin da ake baku da za ku tafi ku je ku karɓi allowance ɗin Ku na wannan watan, to ba za ku karɓa a wanda aka shekara 20 ana bayarwa ba. Kowa zai samu ƙari da kaso 50 ka yanda ake baku.
Honorable Abubakar Zakari Habu PA, shugaban karamar hukumar Tarauni a Kano. A sauran bangarori na kare haƙoƙin jama'a tsakaninsu da 'yan kasuwa kuwa, kalaman matashi Umar ɗan kada mai magana da yawun kwanzuma Idris Dambazau ya leƙo yana fayyace tasirin ayyukansu wajen tabbatar da kare haƙƙin masu sayan kayayyaki a jihar Kano.
Ina jan hankalin mutane 'yan kasuwa, idan mutum bai saya kayan laifi ba babu ruwanmu da shi, amma a kawo yadika marasa kyau da mutum ya siya ya fashe, a kawo abubuwa abinci marasa kyau, duk gashi nan. To wannan aikin yanzu muka fara shi, ko ba gaskiya ba? Kuma ana ce an kama Dambazau, Dambazau ina lafiya. Wasu mutane suke ɓoye mai akan wannan ɓoye man, kuma ya je kulle gidajen man nan. To shine hujjar da ba za mu ƙyale wannan abin ba.
Amma me isa a fito da bayanan cewar ga waɗannan masu gidajen mai ba sai da aka ce wancan kamu da hukuma ta masa?
Ai ba kama shi aka ba, inviting ɗinsa aka yi. Kuma in kana soja ko waye kai, in kai laifi za a iya inviting, ko ba laifin maye ba.
An gayyace shi?
An gayyace shi.
Me ya je?
Eh, ko minti gobe ba.
Eh, me ya je to?
To bayani yayi.
Na me?
Na cewar abubuwan da suka yi gashi nan, abubuwan suke yi sun ɓaɓɓoye mai dan mai ya tsada su so da mutane, shine abin da yasa Dambazau ya je wannan bayani. Duk masu propaganda an kafa Dambazau, Dambazau ina nan lafiya daren dandan.
Matashi Umar Muhammad Ɗankada. Da wannan kuma za mu leƙa ƙaramar hukumar Fagge da muka ji cewa a ƙarshen makon jiya ne ta gudanar da bikin cikarta shekaru 25 da kafuwa, wanda a wajen taron aka yi jawabai kala-kala waɗanda suka fito da irin aiki tukuru da mahukunta suka yi wajen ɗaga darajar yankin a idon duniya. Cikinsu kuwa har da jigon siyasar yankin kuma hadimin gwamna Honorable Ali Baba a gama lafiya, wanda aka jiyo yana yaba wa ƙoƙarin ɗan majalisar tarayya na Bichi da ya kasance cikin manyan baƙi da aka gayyato, cewar ya iya wakilci kuma ya kamata ya zo Fage domin ya busa mata numfashi irin na siyasar yi wa jama'a hidima.
Dan majalisa na alfahari ba wai abinci ba a duk faɗin tarayyar Najeriya. Shi ya fi kowa kankanta shekaru, amma shi ya fi kowa nauyi, wato injiniya Abubakar Bichi. Ku je Bichi ku kallo, kowa kuma ya koma ƙaramar hukumar sai ya kunnen ɗan majalisarsa cewa to kuma shugaban fenshin a gaban mu aka zame mai ido, shi ma ya zame ido sai da ya zama sifika na majalisar jihar Kano, yanzu kuma yana Abuja yana tare da Abubakar, tare suke. To wannan haɗakan na ji daɗinta. Na yi imanu yanzu za ta yi rai. Rano za ta ƙara farka ga kaga kuce sai an kusa ranar marai.
Honorable Ali Baba a gama lafiya Fage. Sai dai kuma cikin 'yan siyasar da suka ziyarce mu a shirin namu na yau akwai matashi a Likiris, wadda shi kuma yake cewa suna murna da 'yanta yankin su da aka yi tsawon shekaru 25, amma fa ya kamata mahukuntan yankin a siyasa su sani cewa ba su tsinana wa yankin komai ba face ɗaurewa daba da sara suka gindi.
Shekara 25 baya kamun a zo a samu yancin Fage, 'yan siyasa da ku nake, local government ɗin nan onda Nasarawa muke, amma kansila ɗaya muke samu, kansila ɗaya ma daga cikin Sabon Gari. Ina da tambaya, me kuka mana mu ƙaramar hukumar Fagge matasa wanda kuke ba mu kara da gora, kuke sa mu je mu jagaliya? Ni yanzu shugaban zaman lafiya na ƙaramar hukumar Fagge, kuma jagaliya must die. Ni ba wani malukin ɗan siyasa da ya isa ya sani a ko wani abu in tafi can kwato mai yanci inda iyalan shi za su ji daɗi su yi karatu mai kyau. Ni ma ina so a yi, ni ma ɗan adam ne, ni ma haifata aka yi. Matasan ƙaramar hukumar Fagge, ina kiran ku, ni ne Ali Kiris Fage, ku zo mu haɗa kanmu, taimaki kanmu, mu gina rayuwar mu. Kana matashi, za ka yi aure, za ka yi iyali, me ka tanadar wa kanka? A faɗa min wani sa'a na a ƙaramar hukumar Fagge wanda yau ɗan siyasa ya ɗau gida ko na 700,000 ne ya bashi domin ya inganta rayuwar shi da iyalan shi.
Kenan duka shugabanninku a Fage ba sa taɓuka komai?
Ba abin da suke.
Kowa da kowa.
Kowa da kowa. Wani da aka ce yana ba da ofa, a faɗa min me ya bawa 'yan jagaliya.
Aliyu Muhammad Kiris, shugaban matasan zaman lafiya a yankin karamar hukumar Fagge.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da dukkanin abokan aiki Salisu Baffayo, Khalid Shattima, Adam Suleiman, Zulaihat Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.